Sauraro, da fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare a Rafa bayan mummunan harin bam ɗin da ta kai a daren Lahadi wanda ya kashe akalla mutane 45. Gwamnatin Papua New Guinea ta ce kusan mutane 8,000 ne ke cikin haɗari sakamakon bala'in zabtarewan ƙasa a lardin Enga. A Najeriya, jagororin jam'iyyun adawa ne ke ci gaba da shirin haɗa ƙarfi da ƙarfe wurin ganin sun yi wa gwamnatin jam'iyyar APC kifaɗe kwala a zaɓen 2027.
Tsakaninmu ya kamata mu nemi wanda ya cancanta, me yake da jini a jiki, wanda zai iya aikin nan, domin wannan aikin ba ƙaramin aiki ba ne.
Wannan batu na haɗaka ya wuce batun jita-jita, domin duka waɗannan jagorori idan ka kula za ka ga cewa suna magana ne kusan bakin su ɗaya.
A jamhuriyar Nijar, matsalar rashin tsaro ta yi sanadiyar 'yan asalin jihar Tillaberi sun yi wata ganawa a Yamai don neman mafita ga mawuyacin halin da matsalar ta jefa su.
Yanzu mutum ya san ko yana Niamey, 'yan uwansu suna gida, an kore su, an tai da dukiyansu, don dole yau su zo su ji ya yi mutum ya zamna gidan shi ya ce wani ya yi kaza, komite ya yi kaza.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare a Rafa duk kuwa da Allah wadai da ƙasashen duniya suka yi bayan harin bam ɗin da ta kai a daren Lahadi, wanda ma'aikatan lafiya suka ce akalla mutane 45 ne suka mutu. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya zai gudanar da wani taron gaggawa a yau Talata domin tattauna batun harin.
The closed-door emergency meeting of the Security Council was requested by
Wakilin BBC ya ce Algeria ce ta buƙaci gudanar da taron gaggawan na kwamitin tsaro, kuma a yau kuma ya zo ne bayan sakatare janar ɗin Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ƙara muryarsa kan sukar da ƙasashen duniya suka yi kan harin na Rafa, inda ya ce halin da ake ciki lamari ne mai ban tsoro da ya kamata a kawo ƙarshen sa. Rahotanni dai daga yankin na nuna cewa Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare ta sama har ya zuwa safiyar yau. A yau ne ƙasashen Ireland da Norway da Sifaniya za su amince da ƙasar Falistinu a hukumance. Ƙasashen uku na Turai na fatan wannan mataki zai mai da hankali kan buƙatar kawo ƙarshen yaƙe-yaƙen da aka shafe shekaru da dama ana yi a yankin Gabas ta Tsakiya.
Ireland, Norway and Spain want to revive focus on a two-state solution.
Wakilin BBC ya ce Ireland da Norway da Sifaniya na son su farfado da batun kafa ƙasashe biyu na Isra'ila da Falasɗinu, inda suka ce lamarin ya fi ƙarfin batun yarjejeniyar tsagaita wuta da kuma karɓi waɗanda aka yi garkuwa da su. Isra'ila dai ta mai da martani a fusace, inda ta zargi ƙasashen da kyautatawa ta'addanci, ta kuma janye jakadunta daga ƙasashen uku. Gwamnatin ƙasar Papua New Guinea ta ce kusan mutane 8,000 ne ke cikin haɗari sakamakon bala'in zabtarewar ƙasa a lardin Enga, kuma an fitar da sanarwa cewa za a ci gaba da kwashe mutane daga yankin. A makon da ya gabata da zabtarewar ƙasa ta afku a lardin inda ta binne
The government earlier met with international partners who've pledged assistance.
Wakilin BBC ta ce tun da farko dai gwamnati ta gana da abokan hulɗa na ƙasa da ƙasa waɗanda suka yi alkawarin ba da taimako, kuma ɗaya daga cikin manyan abubuwan da suka sa a gaba shine kiwon lafiya. Ƙasar Australia ma tana ba da gudunmawar ƙwararru da kayayyakin agajin gaggawa wanda ake sa ran isar su gobe Laraba. To labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Adadin mutanen da suka mutu sakamakon matsanancin yanayi a ƙarshen mako a Amurka ya haura 23, yayin da guguwa ta ratsa jihohin Texas da Oklahoma da Arkansas da kuma Kentucky. Ya zuwa daren ranar Litinin, guguwa ta da tsawa sun jefa mutane kusan 300,000 a faɗin jihohi bakwai cikin rashin wutar lantarki. Gwamnan jihar Kentucky ya kafa dokar ta ɓaci, yayin da a jihar Colorado tsawa ta kashe wani manomi da shanunsa guda 34. Shugaban Faransa Emmanuel Macron zai gudanar da taron majalisar ministocin ƙasa tare da shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz a rana ta uku kuma ta ƙarshe ta ziyarar aiki da ya kai ƙasar. Ana tunanin hakan zai bayyana wasu muhimman bambance-bambance a manufofin ƙasashen biyu. Faransa dai na son a ƙara saka hannun jari a ɓangaren masana'antun Turai sakamakon gogayyar da ake fuskanta daga China da Amurka. Amma Jamus na fargaban yin hakan na iya cutar da kasuwancin duniya baki ɗaya. A ɓangaren tsaro kuma, Mr. Macron na goyon bayan aikewa da makamai masu cin dogon zango zuwa Ukraine, kuma yana ganin cewa ya kamata Kiev ta yi amfani da makaman ƙasashen yammaci wurin kai har-hare a Rasha.
Amma Mr. Scholz har yanzu ya ƙi aikewa da makamai masu linzami nau'in Taurus da ke cin dogon zango. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kira wani taron gaggawa a yau Talata domin tattauna kan harin da Isra'ila ta kai ta sama wanda ya yi sanadin mutuwar Falasɗinawa da dama waɗanda suka rasa matsugunansu a Rafa a ranar Lahadin da ta gabata. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana harin a matsayin wani abin takaici. Sai dai ana ci gaba da samun karuwa da a yawan ƙasashen duniya da ke yin Allah wadai da harin, inda Tarayyar Turai ta jaddada cewa ya kamata Isra'ila ta mutunta hukuncin da babbar kotun Majalisar Ɗinkin Duniya ta yanke a makon da ya gabata da dakatar da hare-hare a Rafa. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Ƙasar Algeria ce ta kira taron kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda za a yi cikin sirri. Taron dai na zuwa ne bayan da Sakatare Janaral na Majalisar Ɗinkin Duniyar Antonio Guterres ya bi sahun sauran ƙasashen duniya wajen yin Allah wadai da harin da Isra'ila ta kai wa sansanin 'yan gudun hijira da ke garin Rafa. Ya ce halin da ake ciki a wannan wuri ya yi muni sosai kuma abu ne da ya kamata a kawo ƙarshen sa. Mr. Guterres ɗin ya ƙara da cewa babu wani wuri da za a iya tabbatar da tsaron lafiyar mutane a zirin Gaza. Ma'aikatar kiwon lafiya ta Hamas ta ce mutum akalla 45 ne suka rasa rayukansu sanadin hari ta sama da Isra'ila ta kai ranar Lahadin da ta gabata. An kuma yi wasu ɗaruruwan Falasɗinawa magani akan ƙonewa mai tsanani da karaya da kuma raunuka. A ɗayan ɓangaren, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce sun fara gudanar da bincike akan al'amarin.
ברפיח כבר פינינו כמיליון תושבים בלתי מעורבים.
Ya ce, mun riga mun kwashe kimanin mutum miliyan 1 a Rafa, waɗanda ba mayaka ba ne, kuma duk ƙoƙarin da muka yi na ganin ba mu cutar da su ba, sai da wani abin takaici ya faru. Muna bincike akan al'amarin kuma za mu cima matsaya saboda wannan ita ce manufarmu. To sai dai kuma Prime Minister Isra'ila ya sha alwashin ci gaba da yaƙi da Hamas. A cewarsa ba shi da aniyar kawo ƙarshen yaƙi ba tare da san cimma manufofinsu ba.
To a gaida Raliya Zubairu. Yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda a jihar Kano da arewacin ƙasar bisa dukkan alamu an kusa kawo ƙarshen takaddamar sarautar da ta dabaibaye babban masarautar jihar tsakanin Sarki Muhammadu Sanusi na biyu da kuma Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda gwamnatin jihar ta cire. A yanzu haka dai akwai umarnin wata babbar kotun jihar da ta umarci 'yan sanda su fitar da Aminu Ado ɗin daga gidan sarki da ke Nasarawa a wani ɓangaren jihar Kano. To kai tsaye bari mu je Kano domin wakilin Zahraddeen Lawan ya yi mana ƙarin bayani. Zahraddeen, barka da asuba, ya aka waye gari a Kano yau?
Ibrahim, barka ka da asuba. An waye gari dai ma iya cewa cikin kwanciyar hankali, babu wata hayaniya, kowa na ci gaba da harkokinsa na yau da kullum lafiya. Sai dai kawai in ma mutum bai sani ba, ba zai iya cewa akwai wata kamar jani'in jaka da ake game da sarauta ba. Saboda daga bayanan da na fahimta shine waɗanda kamar sarauta ta dame su, su ne suke ta kai goro su kai mari, amma gaskiya kamar al'ummar gari galibi sun ci gaba da harkokinsu, 'yan kasuwa na yi harkokin makaranta, ana ta ci gaba da harkokin yau da kullum kamar bankuna. Kuma ko a jiya ma gwamnatin Kano sai da ta fitar da sanarwa da ke cewa lallai babu wani tashin hankali ko yamutsi.
Okay. To tun bayan da kotun jihar ta bayar da umarni a yammacin jiya, akwai wani abin da ya sauya?
Eto, jiya da yammaci bayan shi wannan umarnin kotu dai, na lura har wajen kamar ƙarfe 11 na dare an ƙara kamar jami'an tsaro da motocin sojoji da suke baiwa shi Sarki Aminu Ado kariya. Kuma ba na jin akwai maganar aiwatar da wannan umarnin kotu a jiya, saboda wasu majiyoyi sun shaida min cewa shi a ɓangaren kamar shi Sarki Aminu ya ce tunda akwai wata shari'a da farko da aka soma, suna nan akan bakarsu sai sun ga an gama waccan shari'ar kafin su fara maganar wannan sabuwar. Amma dai gwamnatin jihar ta yi magana cewa, ko kuma rahotanni sun ambato suna cewa an gama komai, shi Sarki Aminu zai bar wannan gida. Sai dai tun jiya da dare har zuwa wayewar gari Jami'an tsaro kamar a ɓangaren su ba su fidda sanarwa sun ce komai ba, kuma har zuwa wani lokacin ma dai ban samu wani ƙarin bayani daga ɓangaren su ba. Kuma ma'aikatar shari'a ma jiya ina ta bibiya har 12n dare in ji ko wannan umarnin kotu ya isa ga waɗanda abin ya shafa, to amma dai ban samu cikakken bayani ba. Kuma dama shi wannan umarnin kotu ya shafi masarautu biyar ne, wato Bichi da Gaya da Ƙaraye da kuma Rano. Sai dai duk sauran hudun bisa dukkan alamu sun ɗauki ƙaddara, saboda kamar shi na Gaya a wata hira da muke da shi dama a baya ya faɗa min cewa su sun ɗauki ƙaddara, sannan kuma na Bichi da Ƙaraye da Rano kamar ba a ƙara jin amansu ba tunda aka ce an cire su.
To Zaradin, a taƙaice.
Dama dai shi Sarki Aminu ne yake da na
Zaradin, a taƙaice, ina Sarki Muhammadu Sanusi yake a taƙaice?
Eto, ya sani na dai gaskiya har yanzu yana fadar da aka sani da gidan rumfa, kuma ko a jiya ma wasu hakimai sun je sun yi mubaya'a, kuma shi kamar a nasa ɓangaren kamar ma wato in ka je zaka ga kamar ba su ma san ana yin wani abu ba, suna ci gaba da harkokinsu da gudanar da mulki. Hasali ma wasu rahotanni suna cewa har ya fara naɗe-naɗe, inda aka rawaito cewa kamar ya naɗa wata jakadiya da dai sauransu.
To Zaradin, mun gode ƙwarai da gaske, mun yi ne lafiya. To Zaradin Lawan kenan, wakilin BBC a jihar Kano, Najeriya. To yanzu har ila yau dai muna Najeriya, inda a ci gaba da jerin hirarrakinmu kan cikar mulkin demokuraɗiyya shekara 25 a Najeriya. Yau kuma za mu ji daga tsohon gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa, wanda yanzu jigo ne a jam'iyyar adawa ta PDP. Mutare Adamu Bawa ya fara ne da tambayar Bafarawa ko kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Demokuraɗiyya a Najeriya an ci gaba kuma an ci baya. Fara tasowarta an ci gaba, amma kuma bayan ta fara tafiya a ta suka kare ta koma baya.
To ma iya fara da ci gaban, ko za ka ɗan yi mana bayani?
Lokacin da muka fara, mu 'yan siyasa ne, ba 'yan neman aiki ba na me za mu samu kuɗi. Mai yawancin mu duk gwargwado sadda muka fara, kuma mun yi sa'a mun samu shugaban ƙasa wanda a dattijo, wanda ke ba mu shawarwari da kuma jagoranci. Any kowane lokaci ka buga ma shugabanmu waya, lokacin zai ɗauki wayanmu. Sannan kuma gwamna bai bikin gani ne, direct zai zo ya same shi. Sannan kuma duk abin da ka yi, aikin duk da ka yi, za ka gayyace shi kuma ya zo ya gani. To wannan kaga samun shugaba na gari, mun sa'a ya sa mana kishi na tsakankaninmu. Sannan kuma alhamdulillahi, lokacin da aka kafa gwamnati zamaninmu, ni na samu yan gozi ta ministan kuɗi, nke ga mulkin ga ana cewa ba a mamu kuɗi, ni kuma na ga muna samun kuɗi. Me yasa ba ku bugawa ga jarida kowace jiha da kowace local government duk Najeriya mu ga me ake samu, talaka masu kuɗin su ga me ake samu? Shi yasa ganin kowane wata ana buga kowace local government ga abin da local government ta samu, kuma kowace jiha ga abin da ta samu.
Wannan ta fuskar tafiyar da mulki kenan. Za ka ɗan iya lissafa mana ko wasu daga cikin canjin da kake ganin ɗan Najeriya zai iya tunƙaho da shi dalilin wannan mulki na dimokuraɗiyya a cikin shekara 25 ɗin nan?
Farko, an samu kwanciyar hankali. Na biyu, an samu arzikin ƙasa, an same shi a local government, an same shi a jihohi, an same shi a Najeriya. An samu ilimi, an samu cin gaban noma. So kaga duk kuma gwamnati hakkin ta ne ta kawo waɗanga. To da baki in ta kauce ma wannan, demokuraɗiyya ta hita hanyar ta.
A Sokoto mai yiwuwa akwai akalla abu ɗaya ko biyu da za ka bugi ƙirji da shi ka ce wannan shekara 8 ta mulkin da ka yi ta canza rayuwar al'ummarka.
In ka diba wajen magana ilimi, kowane basakkwace ya san zamani na an taimaka ma ilimi. Lokacin da muka zo muna local government 23, amma local government takwas da wutar lantarki, amma sai da muka tabbatar cewa kowace local government ta samu wutar lantarki. Maganar ruwa ba matsala, maganar tsaro ba magana ba matsala.
Waɗanne ƙalubale ne kake ganin dimokuraɗiyyar Najeriya ta samu a cikin shekara 25 ɗin?
To abin da an demokradiyya, yana ganin kusan mu da muka zo ba mu da king maker, ba mu da uwayen gida. Kowane gwamna gwargwadon zaman shi, zaman kai ne kai. To bayan mu sai an kamar da abin kasuwanci, in dai baka da kuɗi to ba zaɓen ka. Sannan kuɗin ga ba naka ba ne, wani zai ranto su ko a ranto maka. Saboda haka da an kawo gwamnatin ba ta kaza aiki ba, ya za a biya bashi?
Gwamnatin siyasa ta koma ga wasu kalilan mutane, suka cewa a yanke, suka cewa a ci.
Kana ganin kamar ci gaban da kuka faro, wannan matsala ta Ubangida ta warware duk
Duk tayar komai. Talaka an bata shi da a bashi kuɗi, kuma hakikanin gaskiya ba bata shi aka yi ba. Lokacin da muna zamaninmu, mesin ma mai aiki sai kayan bikin da ka same shi. So kowa da kowa yana aikin da ya kai ya samu kuɗi. To yanzu an taƙaice, talaka bai ganin kuɗin ga sai ran bayan shekara 4 shine za a biya shi odoji. Dan abin nan da zai ce taliyan nan bakin rai ne take. Ita za a bashi, ya gaji, yunwa ta kama shi, ba za shi.
To Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa kenan, tsohon gwamnan jihar Sokoto kuma jigo a jam'iyyar PDP. To gaba shirin da za mu koma batun siyasar Najeriya, inda jam'iyyun adawa ke shirin haɗewa gabanin zaɓen 2027. To yanzu ƙarfe 7 saura kwata agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin dai kun ji cewa Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare a Rafah bayan mummunan harin bam ɗin da ta kai da daren Lahadi wanda ya kashe akalla mutane 45. To gaba shirin muna ɗauke da labarin wasanni, amma kafin nan bari mu je jamhuriyar Nijar, inda 'yan asalin jihar Tilaberi suka yi wata ganawa a Yamai domin tattauna mawuyacin halin da jihar ta fada ciki sakamakon matsalar rashin tsaro. Kwamitin wanzar da zaman lafiya na Tilaberi ya ce zai nemi shawarwari na 'yan asalin jihar kafin su nufi shugaban majalisar mulkin sojan ƙasar da batun. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Biyo bayan yadda lamuran tsaro suka daɗa lalacewa ne a jihar ta Tilaberi, 'yan asalin jihar ƙarƙashin kwamitin nan na wanzar da zaman lafiya a Tilaberin ya yi wani zama domin sanar da 'yan Tilaberi halin da aka tsinci kai ciki, inda hali su ba da tasu gudunmuwa wajen nemo hanyoyin magance wannan matsala da ke daɗa tafiya da rayuka kusan kowace sahiya ta lillahi. Haruna Ahmadu Maiga shine shugaban wannan kwamitin. Ya ma manema labarai ƙarin bayani kan wannan zama, yana cewa.
A jihar Tilaberi dai ya kai shekara 10 mutane cikin wannan tashi hankali. Satin bayan nan, a sati ba abun ya komo kuma yana ba mu tsoro sosai. Don wannan ne mun ce a ciro mutanen Tilaberi wanda an Niamey kuma wanda suna iya su zo mu tamtamna, mu gaya musu abubuwa, kuma su abin da ya shafe su su gaya munu, shine ana ce proposition. Da wannan ne mu komite za mu taimaka shugaban kasa, mu ce mu a ganin mu an yi haka, da yardan Allah ana iya hita cikin wannan al'amari.
A cewar shugaban kwamitin, 'yan asalin Tilaberin sun hankulta da girman matsalar, shi yasa suka amsa wannan kira domin kowa ya ba da ra'ayin shi don a gudu tare a tsira tare.
Kar su ce komite shi kadai ke yi abu, su ba su da labari, ba kira su. Don wannan ne yanzu kun gani suna nan, tubarikalla, sun zo sosai. To mutum bai koma baya yake a min kaza kaza, su ne za mu ba magana, su ne za su mun proposition, mu ga yadda za yi.
A jihar ta Tilaberi ko a daren shekaran jiya wayewar safiyar jiya Litinin, mutanen ƙauyen Gwayo da ke yankin Ayyaru 11 ne suka gamu da ajalinsu sakamakon harin da 'yan ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai suka kai a masallacin garin inda suka buɗe wuta. Ta hakan ne kuma da yammacin jiya Litinin kin da ke sintiri a yankin Walam wajejen Boni ta taka wani abu mai fashewa inda aka garza da waɗanda lamarin ya shafa a asibitin Yamai.
Ta gaida Tchima Illa Issoufou.
Ƙasar Faransa ta ce tana shirin sake fasalta hudarta da sauran ƙasashen Afirka ta hanyar sabuwar siyasa a ɓangaren taimakon juna da tattalin arziki da al'adu da zuba jari da makamantansu. Mukaddashin jakadan ƙasar Faransa a Najeriya ya yi ƙarin haske game da yadda ƙasar ta Faransa take fuskantar rashin tagomashi daga wasu ƙasashen nahiyar a cikin 'yan shekarun nan. Abdu Halilu ya tattauna da Mr. Jean-Francois Hasperu, mukaddashin jakadan ƙasar a Najeriya, ya kuma fara ne da tambayansa me yasa tagomashin ƙasar ta Faransa ke raguwa a ƙasashen da ta raina a Afirka, sai fara da cewa.
Il y a un grand changement dans la manière dont on approche la politique avec les différents pays en Afrique de l'Ouest, mais en Afrique en général. Le président
Mun samu babban sauyi game da yadda za mu tafiyar da siyasar mu a Afirka ta Yamma da ma nahiyar baki ɗaya.
Son mandat, on imprime une nouvelle orientation à la manière dont on travaille avec nos partenaires africains.
Shugaba Macron tun farkon mulkin shi ya nemi da a sake fasalta lamuran hulɗa da sauran ƙawayen ƙasashen Afirka.
On ne veut plus politique africaine. L'Afrique est diverse et on a une relation spéciale avec chacun des pays qui sont sur ce continent.
Babu maganar siyasar Faransa gadan-gadan a Afirka. Saboda haka kowace ƙasa a nahiyar na da tata hulɗa ta daban da ƙasar Faransa.
Sont différentes selon l'histoire qu'on a avec eux ou les intérêts communs qu'on peut avoir.
Sabili da tarihi da kuma hulɗa ta bani in baka.
Et sur ces bases-là, que développe une égalité des partenariats à travers le continent.
Bisa wannan tsari ne yanzu muke tsara hulɗoɗinmu da ƙasashen nahiyar.
Menene sabuwar ƙiblar siyasar ƙasar Faransa a nahiyar Afirka?
On cherche à trouver des partenaires avec lesquels nous avons les mêmes intérêts. Nous pouvons trouver des intérêts communs dans plusieurs domaines. Si je parle du Nigeria, par exemple, ça va être l'investissement en termes économiques, ça va être dans le domaine culturel, les échanges, le partage, faire en sorte que la culture soit puisse créer des emplois pour la jeunesse également.
Muna neman samun abokan hulɗa a nahiyar Afirka da muke da fahimtar juna ta hanyar cuɗayya da tsari na bani in baka a ɓangarori daban-daban. Misali da Najeriya, za mu zuba jari ta ɓangaren tattalin arziki, ta ɓangaren al'adu, ta yadda za a amfani da haka a samu ayyuka ga matasa, abin da aka yi ƙamarin rashin shi cikin ƙasar.
Donc c'est à la fois cet investissement de la France dans les pays avec lesquels on a une relation, mais aussi chercher des investisseurs de ces pays-là à venir en France.
Muna neman masu zuba jari a ƙasar ta Najeriya su je su zuba jari a Faransa domin bunƙasa hulɗarmu daidai wa daida.
Partenariat sur une base égalitaire.
Ko ta yaya al'umma, wato talakawa, za su iya fahimtar cewa Faransa ta sake siyasar ta a nahiyar Afirka?
Ben, elle peut le voir dans nos actions concrètement. La France ne cherche plus à faire des commentaires sur la La France cherche à faire en sorte que ses entreprises soient irréprochables.
Ta yadda za mu yi abubuwa a aikace su gani a ƙasa. Ƙasar Faransa ba ta neman ta yi katsalandan a cikin siyasar ƙasashen Afirka da take hulɗa da su.
La France cherche à investir massivement dans des domaines qui profitent aussi aux populations africaines, qui créent des emplois et qui permettent à la jeunesse de se développer de manière harmonieuse et puisse donner à la jeunesse un avenir.
Faransa na son ganin cewa kamfanoninta na yin ayyuka masu inganci. Faransa na son ta zuba jari a ɓangarori daban-daban da al'ummar Afirka za ta samun garaɓasa, kamar samar da ayyuka ga matasa da za su ci moriyar tsarin kuma su bunƙasa.
Et c'est ce que nous essayons de faire avec nos partenaires.
To Mr. Jean-Francois Hasperu kenan, mukaddashin jakadan ƙasar Faransa a Najeriya. To har yanzu kan batun siyasar Najeriya dai, jagororin jam'iyyun adawar Najeriya na ci gaba da shiri don yin kama-kama wurin kawo ƙarshen gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekara ta 2027 da ke tafe. Bayanai dai na nuna cewa tattaunawa na ci gaba da ƙarfi tsakanin tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar na PDP da kuma Peter Obi na jam'iyyar Labour don ganin sun haɗe wuri guda don yin aiki tare. Ga rahoton Amina Sahalu Ɗantata.
Yayin wata hira da aka yi da Peter Obi, ya ce ceto Najeriya daga halin da take ciki shine babban abin da yake fatan za su yi aiki tare domin ganin ya tabbata. Ba wai batun ƙashin kansa na zama shugaban Najeriya ba. Ya kuma yaba wa Atiku Abubakar bisa wasu kalamai da aka rawaito yayi a baya-bayan nan, da ke nuna alamun amincewarsa da tattaunawa domin haɗa kai da zumar tunkarar shugaba Tinubu na APC a zaɓen 2027 mai zuwa. Dr. Tanko Yunusa shine kakakin Peter Obi, ya kuma yi min ƙarin bayani kan matsayarsu game da batun na yiwuwar haɗewar.
Kowa ya riga ya je fage, ya ga yanayin ƙarfinsa. To muna tunanin in muka zauna tare da juna, muka yi haɗin ƙarfi da ƙarfe, mu cimma nasara. Maganar cewar wane ne zai shugabanci yanzu nan ba ta taso ba, amma muna tunani tsakaninmu ya kamata mu nemi wanda ya cancanta, me yake da jini a jiki, wanda zai iya aikin nan, domin wannan aikin ba ƙaramin aiki ba ne. Mun dawo baya ne kusan shekara 100 muna bibiyan wayansu, wayansu suna bibiyan mu. Har ma shi ɗan takarar namu ya faɗi maganar cewar shi bai damu ba, kuma shi ma Alhaji Atiku Abubakar ya faɗi cewar shi ma idan abin ya kama cewa ana so a ɗauki ɗan kudu ne, shi ma ba zai ki ba. To kaga akwai haɗuwar kai a yadda Akan wayannan magana, domin menene abin da ya fi ciwo mana tuwo a ƙwarya shine mu tabbatar cewar mu yaƙi wayannan mutane da suka samu cikin wannan talauci.
To ko menene matsayar ɓangaren tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar na PDP? Dangane da wannan ne na tuntuɓi kakakinsa Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa.
Duba da irin matsaloli da kurakurai da aka gani cewa an samu, wanda da tuni an samu gagarumar nasara, shi sa ya fara jagorantar kiran lalle waɗannan jam'iyyu, ba iya Labour ba da sauransu, akwai buƙatar su zo a ɗarke guda domin a fuskanci wato jam'iyyar APC, duba da matsaloli da ta haifar ma al'ummar wannan ƙasa na rashin ingantaccen shugabanci tare da taɓarɓarewar tattalin arziki, rashin tsaro da sauransu. So abin da ake so in tabbatar ƙwarai da gaske, wannan batu na haɗaka ya wuce batun jita-jita, domin duka waɗannan jagorori idan ka kula za ka ga cewa suna magana ne kusan bakin su ɗaya, dan har shi jagoran Labour Party ko kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour ɗin ya zo ya tattauna da jagora mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar akan waɗannan batutuwa da kuma yadda za a ga an samu maslaha tare da haɗin kai domin fuskantar al'amuran da ke gabanmu na zaɓe da kuma sauran matsaloli da suka shafi al'ummar wannan ƙasa.
Ba dai wannan ne karan farko da wasu bangarori suka yunkuro domin su yi aiki tare a siyasar Najeriya ba, sai dai wani batu da ke kawo musu cikas shine na ajiye bukatun ƙashin kai domin marawa ɗaya daga cikinsu baya a matsayin ɗan takara. Alal misali, abin da ya faru gabanin zaɓen 2023 da ya gabata tsakanin jam'iyyar Labour ta Peter Obin da kuma NNPP ta tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da suka so haɗewa, to amma daga baya maganar ta watse saboda rashin amincewa kan wanda za a marawa baya. Abin jira a gani dai shine ko al'amura za su sauya yanzu. Amina Sahal Ɗantata, BBC Hausa a Abuja, Nigeria.
'Yan kasuwa a shahararriyar kasuwa Alaba Rago na ƙirga asarar da suka yi bayan wani mataki na bazata da jami'an gwamnatin jihar Legas suka ɗauka sakamakon ruguza wani kaso mai yawa na kasuwar.
'Yan sanda 200 da tiyagar da bindigoginsu sun zo sun mamaye mana kasuwa, sun an rushe mana shagunanmu da muka gina da ƙarfinmu da kuɗinmu. Mun yi asara ta sama da biliyan 250. Wannan abin idan aka ce za a bar shi haka a yi wa mutane illegal a kasuwar Alaba Rago, to zai shafi Najeriya gaba ɗaya ma. Sun ɗebe mana kaya, gashi na suna ta wawa kayanmu. Muna kira da gwamnatin ƙasa da gwamnatin jihar Lagos su duba abin nan da yake faruwa kan Alaba. Mu ma 'yan ƙasa ne fa.
To sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin ƙarin bayani. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni a taƙaice.
Chelsea za ta tattauna da kocin Leicester City Enzo Maresca domin ya mai gurbin Mauricio Pochettino bayan da ƙungiyar ta Stamford Bridge ta kare a mataki na bakwai a Premier League ta bana da aka karkare ranar 19 ga watan nan. Wakilin BBC Nazir Kansila na ɗauke da ƙarin bayani.
Enzo Maresca increasingly appears to be the frontrunner for the Chelsea manager's job, replacing Mauricio Pochettino.
Enzo Maresca shine daga gaba-gaba cikin waɗanda zai mai gurbin Mauricio Pochettino. Amma hakan ya dogara idan Leicester City ta bayar da damar su tattauna da kocin. An kuma tanadi biyan kunshin kwantiragin da ta rage masa da ƙungiyar King Power har da albashi da za a bashi mai tsoka. Kocin Aston Villa Unai Emery ya saka hannu don ci gaba da jan ragamar ƙungiyar Villa zuwa kaka biyar, kamar yadda mai buga Premier League ta sanar. Dan ƙasar Spaniya ya kai Aston Villa mataki na huɗu a teburin Premier League ta bana. Hakan ya sa za ta buga Champions League a baɗi a karon farko a tarihi. Tsohon kocin Barcelona Xavi ya ce duk wanda ya karɓi aikin horar da ƙungiyar nan gaba zai sha ɗan karen wahala. An sallami kocin mai shekara 44 tun kan ya ja ragamar wasan ƙarshe a La Liga da Barcelona ta je ta yi nasara 2-1 kan Sevilla ranar Lahadi. Ana sa ran tsohon kocin tawagar Jamus da Bayern Munich Hansi Flick ne zai mai gurbin sa ƙungiyar Camp Nou. An sallami Xavi sakamakon kalamai da ya kan matsalar tattalin arziki da ƙungiyar ke fuskanta. Hakan ya sa mahukunta suka harzuka suka raba gari. Barna fada gasar ƙwallon tennis ta French Open da aka fara a ƙarshen mako, inda mai riƙe da Australia Open Jannik Sinner kai zagaye na biyu cikin ruwan sanyi. Ya yi nasarar doke dan Amurka Christopher Eubanks a zangon da suka fafata. To sai dai an yi waje da Rafael Nadal a gasar ta French Open a jiya, wanda ya sha kashi a hannun Alexander Zverev bayan da ya fatan lashe kofi karo na 15. Ɗan ƙasar Spaniya mai Grand Slam 22 rashin nasara ne da ci 6-3 da 7 da 6 da 5 da 7 da 6 da 3.
To da Muhammad Abdu da labaran wasanni. Sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakken labaran wasannin. To kar a manta dai, a koda yaushe za a iya sauraron shirye-shiryenmu a koda yaushe a shafinmu na bbchausa.com. Kuma idan aka nufi shafin namu a halin yanzu, za a ga labaran da muka wallafa, kamar babban labarinmu da ke cewa jam'iyyun adawa na ƙara ƙaimi wajen neman wanda zai kalubalanci Tinubu a shekara ta 2027. Sannan akwai labaran wasannin da ke cewa Manchester United na zawarcin De Zerbi, Barcelona kuma za ta kulle yarjejeniya da Flick. Akwai me ya faru da Falastinawa guda 13,000 da suka bata a Zirin Gaza. Duk waɗannan labaran na nan akan shafinmu na bbchausa.com. To da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu. A gaida Raliya Zubairu da ta shirya shirin, sai kuma Lawalin Suleiman da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.